Alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Basiru Sani, tare da Balkisu Sani za mu gabatar muku da shahararren shirin nan nawa mai suna Duniyar Matasa, inda a yau muka ɗauko babban bako wanda za ku ji sunan shi. Babban baƙonmu, you are welcome. Mutane suna so su san sunanka.
Ake sunan namu sunan yare ne ba. Za a iya kira na da Ernest Joseph ko kuma Chukwunonso.
So, amma me yasa sunan sun ka zo da bambanci ne haka?
Traditionally ne. Idan ka je wajen akwai ana kira ai da suna na yare ba, wanda da an kira ka da shi ba. Wannan sunan signify something else. Kaga idan aka ce Chukwunonso a Hausance, za a iya cewa Allahnka wane kaza, Basir kaza, Allahnka na tare da kai ba. That is what Chukwunonso means ba. So suna ne yanzu kamar yayana wanda ake ce ma Chijioke ba. Chijioke ma'ana Chijioke Allah isasshe ne ba. So idan ka je wajajen traditionally mu Igbo, a dole dole za a akwai wani suna wanda duk lokacin da aka kira ka da shi ba, za ka san girman da sunan yake da shi ne gare ka ba. Da abun da sunan yake signifying a kai ba. So that is how we do it. Idan ka je wajajen mu Igbos ba. So sai ka ji kuma muna baptism name shi ne wanda za a kira a turance ba. Ma'ana Ernest Joseph ba. Kaga shi ma ga nan native name nashi ana ce mashi Chijioke ba, amma an fi sanin shi da Victor ba.
Okay.
Amma me yasa aka kiran ka da sunaye daban-daban?
Kamar waɗannan irin sunaye waɗannan irin sunaye.
Na ji ko yanzu an ce ma Nonso.
Eh, Nonso shortcut ne aka yi, full meaning ɗin sunan Chukwunonso ne.
To, wane gari kake? Wani ne, ina ne asalin garinka?
Ito ni zan ce Anka ai. An haife ni a gari, na girma a gari, na zama ɗan gari ai.
Ok, na Anka an ka haife ka?
Ina Anka aka haife.
Ok.
Wace shiya?
Shiyar Ɗan Galadima.
Shiyar Ɗan Galadima. To, ko za mu iya jin takaitaccen labari akan labari na karatun da ka yi tun daga primary school har zuwa matakin da kake a yanzu?
Na yi primary school ɗina a FGC Anka. Na yi secondary school ɗina a GSS Anka. So from there, I just zan ce na dakata daga nan ba, fara hustling na rayuwa ba. Ta ya za a ce ba wai zan iya cewa ba don ba na da buƙatar furthering ɗin education ɗina ba, amma saboda yanayi ba
Lokaci.
Na lokaci ba, shi ne kawai yasa muka aje maganar karatun gefe guda ba, muka faɗa kan kasuwanci.
To, sai tambayar mu ta gaba. Ko za mu iya sanin sanadiyyar zaman ku na Zamfara?
Ni ba ni da masaniya a kai. Sai dai in ce na girma dai ne, na tashi na samu kaina a Zamfara, Zamfara ma Anka. Shekarun iyayena nan ƙasar Anka kamin ma su bar nan yau 2025, 36 good years na a garin Anka ba.
Wadda ni ma a'a zai zama na cewa akwai sunana kamfani ba duk lokacin da nake son kaya ba wanda ya danganci harkar Rufaidah, Rufaidah bread ne, Rufaidah table water ne ba, yogurt ne ba, ga sunan dai da damansu, su fruit and pieces ba, thick and creamy. Me yasa to ni da ba zan samu a nawa dealership name ba a kamfanin ba? To shine na fara kan faɗi tashi ba. To sauƙaƙe ba, na jima ina neman abin da ma akwai shi a nan cikin gida ba. Da ƙarshe ta ɓangaren yanayin abokin hulɗar kasuwa wanda ma kasuwar mu ba ɗaya ba. Abokina ne shi ma, zama ne ya haɗa mu da shi nan ba. Mafi akasari ma shi ɗan Funtua ne, ni kuma zan iya cewa da cewa ni ɗan Anka ne ba. Amma da ya ji ana lalura ba, to sai na samu ya aza ni bisa hanya mafi sauƙi ba. Shi ne ta hanyar haɗa ni da Baba Rabi'u Rikadawa ba, wanda muke kallo ba a fim ɗin Labarina ba, Ɗan Audu. To shi ne dai mun tsayin daka ba a lalura ba. Duk lokacin da muke kira, shi ya tura min number MD ba, kuma shi ya tura min MD number ta. Ya gaya mini ƙarfe 6 sharp na maraice MD zai kira ni na gidan Rufaidah ba. Kuma a haka ɗin yadda ya ce, ba ƙari ba ragisa ba, ƙarfe 6 na yi na maraice ba. Bayan ni na kira MD nan daga farko naka ce mashi gashi gashi ni ina jiha kaza ne ba. A cikin jihar ga ina local government kaza ba, ina son a buɗe min branch ba. Ina wannan magana kawai sai mun ji ya tsinke waya. To ina tunanin cewa ƙila dibo da yanayin da cewa sunan wannan garin namu ya yaɗu kan harkar insecurity ba, ƙila ma yana jin tsoro ba, ƙila da bandit ne yake waya ba. To sai na koma ta kan hanyar Baba Audu again, once again ba, duk da ya turo mini number ba, ce mashi to gashi gashi na kira MD ya kashe waya gashi. Ya ce mini kada in damu, zai ga MD zai kira ni, zai kira shi. To da ya kira shi sai ya ƙara kira na ba. Ya ce mini MD zai kira ni wuri lokaci kaza ba. A haka haka ba. To from there muka je ba, MD ya kira ni ƙarfe 6 muka tattauna ba. Ya tambaya na kaza kaza ba, an buɗe ma wani branch na Anka kwanakin baya, sai da aka gama wahala da komi da komi ba. At the end of the day haka aka zo aka daina hulɗa ba, fiye da shekara ba, ba oda da sunan wannan branch ɗin ba, wanda su kuma ba sa son haka nan. Sun fi son idan hulɗa mutum zai yi ba ya riƙe ta matsayin abin da zai iya yi ba. To from there nan ne muka shiga kan yanayin tsare-tsaren kamfaninsu, wanda ban sani ba, da na sani da zan zo da lettership ɗin nasu ba wanda suka turo mini ta ɓangaren waya ma, na je aka yi print out ba. Mun karanta rules and regulations ɗinsu aka zo ba. Sannan aka koma kan magana yadda za a yi a fara sauran abubuwa.
Masha Allah. To jama'a, kada ku shagala ku sha'afa. Muna nan tare da mai so, duk da dai ni ma dai sunan bai tsaya min ga baki ba. Amma kada ku shagala ku sha'afa, kuna cikin tashar mu mai suna ta Ɗan Bako TV a shirin mu mai suna Duniyar Matasa. A nan muka zo hutun rabin lokaci wanda za mu ɗan bari ku huta kuma, amma kada ku je ko ina. Barkanmu da dawowa, ina fatan kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin hirar da muke yi a yanzu, wanda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To, oga, za mu soma wata tambaya da za a maka ɓangaren aure. Ba mu sani ba ko kana da aure ko kuma ka taɓa yi? To, shine tambayar mu ta gaba yanzu.
Ɓangaren aure, I'm single but searching.
Okay. Yana bincike ne yanzu. Kin gane? To, akwai budurwar ne ko dai ana binciken budurwar ne?
Eh, in nan ce ba budurwa, akwai dai budurwa.
Eh, akwai budurwa. To, duk da dai ba mu sani ba, ana iya faɗa ma 'yan kallo ita su sani. Don wani sai ya ce yana buƙatar ya san.
Za ka iya gaya mana a nan ne ko a can ne?
Gaskiya zan so in bar shi matsayin privacy.
Privacy, ƙwarai kuwa, privacy ne. To.
So za ka iya gaya mana babban abokinka a nan?
Manyan abokanai dai.
So gaya mana guda daga ciki.
Muna ko da biyu haka sai ka faɗa, duk da dai abokan yawa gare su.
Ba. Wanda farin dai Mustapha Sani Didi Anka. Ba zan bar shi baya ba.
Babban yayan mu.
Eh, abokai ne waɗanda muka taso ba ana shagala da abubuwa tare ba. Na biyu kuma Zan iya cewa wannan Abdul Isiyaka Ajiya.
Ok, Abdul.
Eh, duk an taso ana tare ba. Da wannan lokacin ma an ce muna da wata ƙungiya da muke kira da suna namu ne. Muna kiranta da 'yan bakwai lokacin da.
Tabbas ni ma na san.
Eh.
Yaushe kin ka santa?
Na san.
Ke kin san 'yan bakwai? To, me ka fahimta dangane da halin da matasa suka tsinci kansu a wannan yanayi na tsadar rayuwa da muke ciki?
Magana da za a yi kan yanayi da tsadar rayuwar da muke ciki yanzu ba, ba wai ma matasa ba, mu karan kanmu da ake gani kama 'yan kasuwa ne ba. Eh, shi yasa ka ji a maganar da na yi da kai farkon wannan labarin namu, na ce maka labarin ɗan kasuwa sai ɗan kasuwa ba. Ba wai ma matasa ba waɗanda ba su da aikin yi ba, waɗanda ka yawon gari ba, ko mu ɗin waɗanda ka kasuwa ba, we are facing a lot of challenges ba. Saboda da kuɗin da za ka riƙa ka juya ba ka sa kaya abin da aka ya shagonka ba, yanzu su ne kuɗin taɓa ka lasa ba. Ya ci ba. Zan iya kwatantawa shekara 2, 3 nan da na wuce. Ba zan manta ba. Abin da nake mota uku duk satin Allah daga Sokoto ba da kawo mini kaya ba na an gaba 1.2 to 1.3 million ne ba. To yau ga an waye gari ba, 1M ma ba ma ta iya cika maka mota ba. Golf ma, ordinary Golf ba, ta kaya ba.
Sosai.
To shi ne can madadin kai ana ganin ka kai dila ne ba, yanzu kuɗinka sun koma kuɗin mai 'yan kaya ga shago ba. To dole dole rayuwar ta kai ta kai ba dole. Ita ce yanzu ake magana akan cewa ba mai ƙarfin kanshi shi kaɗai ba. Dole dole zai da ganin kamar kai ɗan kasuwa ne ko kuma ka amsa suna ba. Akwai na wani cikin al'amarin naka.
Sosai.
So shi labarin ɗan kasuwa na ɗan kasuwa ne ba. Kuma ina ma 'yan ɗan kasuwa waɗanda kullum suna kan juyawa ne amsa da bayar suwa ba na kuka yanayi ba, to ina tagama wanda aka ce ba kasuwanci ba, ɗan zaune gari ne ba. Ba zan ce zaune gari ba, ɗan zaune gari.
Ɗan zaune gari. To, yanzu idan ka duba mafi yawanci gaskiya matasa ire-irenmu, in ka duba sai wanda Allah ya tsare, amma za ka shaye-shaye ya zama ma ado zan iya cewa. So me ka fahimta, shin rashin sana'a yin ne ya kawo wannan ko kuwa dai me ka fahimta dangane da wannan?
Gaskiya a taƙaice ban san dalilin da za, duk da ba zai taɓa zama dalili ya zama excuse ba. Wannan sai ka gama yana za ka yi la'akari ba da yawanci ɗiyan masu kuɗi ba, ai dama ce da suka gani suna da ita ba, akwai kuɗi gidajensu ba. Shi ke sa suna ɗauko wata rayuwar da ba daidai ba su ɗaura kansu ba. So inda abin ya zo kuma yanzu ya samu saɓani ba, kai ɗan talaka ne ba, kai ka taso gidanku dai ka ga ana faɗi tashi ba. Me ya kamata? Ka yi breaking ɗin deadlocks ɗin da ka san ma su mahaifanka ba su yi achieving ba. Me nake nufi da haka ba, in ma ka tarar da su biyo ₦1000 ce suka iya magani ba, suna da rai ba ka yi ƙoƙari ba, shine abin fargaba ko kuma na jin daɗi gare su bai zama da cewa a'a ka waye gari kai ne ma ɗauke da gidan ba. Wahala ma in ma wahala ce suke da ba, ka ɗauke musu ɗawainiya ba saboda faɗi tashi da ake ba, ka nema ba, ka samu ba. So wannan abin alfahari ne gun su matsayinsu na iyaye gare ka ba.
Wace irin shawara ce za ka baiwa ga wannan platform ɗin na Lisa ga waɗanda ba su san me ake nufi da haka ba?
Shawarar da zan iya baiwa a kan platform ɗin da ya gabata, ina ganin yau shekara ɗaya tak da faruwar wannan abun, ko kuma in ce shekara ɗaya da 'yan watanni ba, shine kawai mu waɗanda ke kasuwa ba kamata ya mu koma ta kan kasuwa ba, saboda kasuwa da kuke yi ita ce abin da ka iya ba, shine abin da ake yi ba. Waɗannan platform da mi da mi da ake magana harkar yaudara ce, su ma waɗanda ke yi ba mu du'a'in da muke musu ba, Allah ka sa su gane abin da suke yi ba daidai ne ba, su dawo ta kan hanyar neman halak malak ɗinsu ba. Saboda idan har za a iya ganin wanda bai da sabgar kasuwa ba, wanda ga yawo gari ba, a kira shi zaune gari banza. To shi ma duk wanda ya jagoranci harkar platform shi ma ɗan zaune gari banza ne ba, saboda ba komi daga cikinta bayan yaudara da ƙarya ba. Wadda mu karan kaina nan a yadda abin ya girgiza ni ba, Maƙiyina ma wanda na san maƙiyina ne, ba na buri gaskiya ya samu.
To jama'a, kada ku shagala ku sha'afa, kuna tare da mu ta Ɗan Bako TV, wanda a cikin shirin nan namu mai farin jini mai suna Duniyar Matasa.
Kada ki bari, kada ka bari a baka labari, ka je ka garzaya cikin tashar nan tamu mai suna ta Ɗan Bako TV.
Ta Ɗan Bako TV ta kuce, duniyar matasa kuma ta kuce, sai kun zo.